Kai ma zafin ya kore ka ne?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya haɗa mu a wannan masallaci muna sauraron nasihu daga wajen malama. Muna addu'a Allah ya saka da alkhairi. Addu'o'in da suka gabata wa shugabanninmu, maluma, iyayenmu, jagorori, muna addu'a Allah ya amsa. Sa'annan kuma mu ma muna yi wa junanmu addu'a Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da dugaduganmu a wannan aiki, ya sa mu cika da imani. To a taƙaice abin da zan ja hankalinmu a kai bayan abin da ya gabata daga wajen malumanmu masu albarka shine wato ‘yan uwantaka ta addini. ‘Yan uwantaka ta addini tana da ƙarfi ƙwarai da gaske, wanda musulunci ya ba da muhimmanci ƙwarai da gaske akan ‘yan uwantaka ta addini. Idan muka duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya aiko shi shi kaɗai manzo zuwa ga duniya baki ɗaya. Amma cikin waɗanda suka yi imani da shi sai ya haɗa ‘yan uwantaka, sai ya zamanto tsakaninsu ‘yan uwantakan ta yi ƙarfi fiye da na jini. Waɗanda suka musulunta a wannan lokaci an san irin faman da suka yi wajen taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam da'awa, sai Allah ya ƙarfafe su suka zamo ‘yan uwan juna. Da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya yi hijira zuwa Madina, bayan gina masallaci da ya fara, tubalin da ya sake azawa shine haɗa ‘yan uwantaka tsakanin muhajiruna da al'ansar. Sai ya zamanto ‘yan uwantakan ta yi ƙarfi. To malamai suna ce ‘yan uwantaka ta kasu kashe uku. Akwai al'ukhuwatu annasabiyya, akwai al'ukhuwa ar-rada'a, ‘yan uwantaka na jini, wa, ƙani, faffa, kawu, baba da sauransu, ‘ya'ya da sauransu. Sai ‘yan uwantaka na reno, wataƙila mutum ya sha nonon mata wacce ba ita ta haife shi ba kuma ga ta da ‘ya'ya da sauransu, kaga ‘yan uwantaka ya shiga ciki. To na uku shine ‘yan uwantaka ta addini ta musulunci. Wannan ne Allah yake cewa innamal mu'minuna ikhwatun. Abin sani kawai ‘yan uwantaka su ne fa akan imani, muminai. Abin sani kawai masu imani su ne ‘yan uwan juna. To, ƙaninka, wanka, ɗan uwanka na jini ko na raino, wallahi bai kai ɗan uwanka na addini ƙarfi ba a musulunci. Saboda haka, Allah maɗaukin sarki ya ce fa aslihu baina akhawaykum, ku inganta wannan ‘yan uwantakan da take tsakaninku. Kowa ya ji yana son ɗan uwansa na addini fiye da ɗan uwansa na jini idan baya kan gaskiya. Saboda haka, so da yawa wani lokaci irin wannan ananiya tana shigo mu da kaɗan da kaɗan da kaɗan da kaɗan. To wallahi mu yi la'akari da karantarwar wannan ƙungiya, kamar yadda wa'azin da ya gabata ɗazu da yamma, alkhairin da wannan ƙungiya take yaɗawa, kamar wa'azin da shi shugaban malamai na Gombe ya faɗa. Alkhairin da wannan ƙungiya take yaɗawa Allah ne kaɗai ya san iya yawansa. To mu dubi farkon wannan ƙungiya, yanda Allah ya sanya wa ahlus sunna son juna da ‘yan uwantaka mai ƙarfi na addini. Sai ka ga mutum zai tashi daga nan ya je ya ziyarci ɗan uwansa. In wani abu ya samu ahlus sunna, za ka ga ahlus sunna sun taru gaba ɗaya, ko me za su iya yi a kansa. To, amma tafiya tana tafiya, da yake duniyan ta zo ƙarshe imani yana raguwa, duniyan tana zuwa ƙarshe imani na raguwa, rauni na sake shigowa mutane. Wanda kuma wannan rauni tun daga zamanin Annabi, zamanin sahabbai raunin ya fara shigowa. To gashi yanzu Allah ya kawo mu zamanin da muke ciki, rauni ya yi yawa, raunin imani, raunin aƙida, raunin ƙarfin jiki da sauransu dai duk abubuwa, rauni ya riga ya mamaye mu gaba ɗaya. To wallahi kowa ya ƙoƙari ya ga ya riƙi rabonsa kafin mutuwa ta zo masa, wanda zai zama masa guziri a ranar tashin alƙiyama. To ‘yan uwantaka ta addini tana da ƙarfi.
Allah Maɗaukin Sarki ya ƙara mana son juna, ya ƙara mana taimakon juna, ya ƙara mana shawartan juna. Idan ‘'yan uwantaka ta addini tana nan da gaske a cikin zukatanmu, to ba hasada, ba ƙyashi, ba gaba, ba zalunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce gaba ɗaya kun wayi gari ‘yan uwan juna. Wa kunu ibadallahi ikhwana, ku kasance bayin Allah ‘yan uwan juna. To mu zama masu taimakon juna, masu ba junanmu shawara na alkhairi, masu yadda da junanmu, masu yadda da gaskiya, masu yadda da gyara in an yi kuskure. Allah madaukin sarki ya tabbatar da wannan ‘yan uwantaka, Allah kuma ya sa mu cika akai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah saka da alkhairi. A malami na gaba wanda zai gabatar mana da nasiha, za mu kira mataimakin sakataren majalisar malamai na jiha kuma alarama Malam Yusuf Haman in yana kusa, shi ma ya zai ba da tasa nasiha a taƙaice. Malam, bismillah.